Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa Thailand da Cambodia sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta marar sharaɗi bayan shafe kwanaki 5 suna gwabza faɗa. Ƙarin manyan motoci ɗauke da kayan agaji na shiga Gaza bayan da Isra'ila ta buɗe wasu hanyoyin shigar da kayan jin kai sakamakon matsin lambar da take fuskanta daga ƙasashen duniya. A Najeriya, hukumomi a jihar Zamfara sun tabbatar da kashe sama da mutum 30 cikin 56 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su watannin baya sakamakon ƙin biyan kuɗin fansa.
Shekaran jiya suka dawo da mutum 18, mata 17, yaro ɗaya, inda suka hallaka mutum 38. Bayanin da muka samu, sun yi masu yankan rago ne.
A Ghana kuwa, al'umma ne ke tsokaci kan matakin gwamnati na baza jami'an tsaro a wasu yankunan arewa maso gabashin ƙasar da ke fama da rikicin ƙabilanci.
Mataki ya yi tun jiya har yau ba mu ji karan bindiga ba.
Rikicin Boko mu matan mu ke shan wahala.
Abu ne mai kyau. Abin da ke damun mu, kafin da aka sa muna shine mutane ke magana kaman ba za su iya su gudanar da kasuwancinsu ba.
To za mu ji shawarar masana kan hanyoyin samar da zaman lafiya a yankin. Za kuma mu je Nijar, inda wata tawagar ƙasar Rasha ke ziyarar aiki da za ta ƙunshi tattaunawa kan batutuwa da dama har da kasuwanci da harkar noma, amma sai bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto mana labaran duniya.
Thailand da Cambodia sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta mara sharaɗi bayan shafa kwanaki 5 ana gwabza faɗa. Shugaban Cambodia Hun Manet ya ce yarjejeniyar da za ta fara aiki cikin dare agogon ƙasar wata dama ce da za a samu a tattauna. Takwaransa na Thailand, wato Prime Minister Phumtham Wechayachai, ya yi alƙawarin yin aiki da yarjejeniyar yadda ya kamata.
Cambodia has been pushing for a ceasefire since Friday as its outgunned
Wakilin BBC ce tun a ranar Juma'ar da ta gabata Cambodia ke ƙoƙarin ganin an cima yarjejeniyar tsagaita wuta bayan da sojojin Thailand suka fatattaki na Cambodia daga fagen daga. Ƙarin manyan motoci ɗauke da kayan agaji sun shiga cikin Gaza bayan Isra'ila ta buɗe wasu hanyoyin shigar da kayan agajin da ta toshe sakamakon matsin lambar da ta fuskanta daga ƙasashen duniya. To sai duk kuma ƙungiyoyin agaji sun yi gargaɗin cewa kayan da aka shigar da su ba lallai su kawar da yunwa da ake fama da ita a Gazan ba.
The Israeli military has said that 120 lorry loads of humanitarian
Wakiliyar BBC ta ce rundunar sojin Isra'ila ta ce manyan motoci ɗauke da kayan agaji 120 da suka shiga Gaza ne aka raba mutanen Gaza a jiya kaɗai. An samu hatsaniya a wuraren da motocin suka tsaya sakamakon mutanen da suka mamaye motocin suna kwasar buhunan fulawa. Ma'aikatar lafiyar Hamas ta ce ƙarin wasu mutum 14 sun mutu sakamakon ƙarancin abinci mai gina jiki a cikin sa'o'i 24 da suka wuce. A karon farko manyan ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam biyu na Isra'ila sun ce abubuwan da Isra'ila ke aikatawa a Gaza daidai suke da kisan kiyashi. Cikin wasu rahotanni da suka fitar a karo daban-daban, ƙungiyoyin sun bayyana irin hare-haren da ake kaiwa wanda ke haddasa mutuwar jami'an lafiya da kuma tursasawa Falasɗinawa barin muhallansu a matsayin abin da bai dace ba. Ƙungiyoyin sun ci irin wannan matakan da Isra'ila ke ɗauka yunƙuri ne na kawar da al'ummar Gaza baki ɗaya. Tuni dai Isra'ila ta musanta aikata kisan kiyashi akan al'ummar Gaza. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Babban mai shiga tsakani na Tarayyar Turai ya kare yarjejeniyar kasuwancin da suka kulla da Amurka, inda ya kira ta da yarjejeniya mafi kyau da mahimmanci da aka cimma a ƙarƙashin wani yanayi mai sarƙaƙiya. Maroš Sefcovic ya ce wannan yarjejeniya ta fi rikicin kasuwancin da ake ciki da Amurka muhimmanci, wadda ya ce ya sanya ayyuka miliyan 5 na Tarayyar Turai cikin haɗari. Yarjejeniyar na da mabambantan ra'ayi, inda Prime Minister Faransa Francois Bayrou ya bayyana ta a matsayin wadda aka miƙa wuya. Ita kuma Prime Minister Italiya Giorgia Meloni ta ce ko shakka babu matakin cin yarjejeniyar daidai ne, to amma kuma ta bayyana 'yar damuwa a kai.
Bisognerà lavorare ancora sull'accordo perché
Ta ce dole ya aiki sosai akan yarjejeniyar domin abin da aka cimma kuma aka sanya wa hannu an yi shi ne bisa da doka ta tanada. To amma dole a sake duba da kuma aiki a kai ta yadda ba za a samu ta matsala ba a nan gaba. Wakilan China da Amurka na ganawa domin tattaunawa muhimman batutuwan da suka shafi kasuwanci.
Manyan jami'ai daga ɓangaren tattalin arziki ne ke halartar tattaunawar, wadda ake yin ta da nufin kaucewa sanya haraji mai yawa akan kayayyakin da ake shiga da su ƙasashe, wanda kuma hakan ya janyo karuwar hawa farashin kayayyaki a duniya ma baki ɗaya. Dukkanin ɓangarorin, wato Amurka da China, sun bayyana kyakkyawan fata a game da sakamakon tattaunawar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa da BBC.
A gaida Aisha Sharif Baffa. To yanzu kuma sai rahotanni. Thailand da Cambodia sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta mara sharaɗi tsakanin dakarun su farawa daga tsakar daren yau. Prime Minister Malaysia Anwar Ibrahim ne ya sanar da cimma yarjejeniyar a birnin Kuala Lumpur, inda aka gudanar da tattaunawar farko tsakanin ƙasashen biyu tun bayan barkewar rikici a makon da ya gabata sakamakon barazanar da shugaba Donald Trump ya yi ta dakatar da tattaunawar kasuwanci da ƙasashen biyu har sai sun daina yaƙin. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Zaman tattaunawar da Malaysia ke jagoranta na zuwa ne bayan Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce ba zai tattauna komai game da batun kasuwanci da harajin Amurka kan kayan da Cambodia da Thailand ke shigar da su ba, alhalin suna gwabza fada tsakanin su. A yanzu kuma Malaysia ce ke samun yabawa. Firaministan Malaysia Anwar Ibrahim shi ne ya fitar da wannan sanarwa a gaban takwarorinsa na Cambodia da Thailand, wanda za ta fara aiki da tsakar daren yau. Ya kara da cewa kasarsa da mambobin ƙasashen yankin gabashin Asiya za su zuba ido domin ganin tsagaita wutar ta yi aiki.
Both Cambodia and Thailand reached a common
Ya ce Cambodia da Thailand sun fahimci abubuwa kamar haka: za su tsagaita wuta nan take da za ta fara aiki ranar 28 ga wannan watan. Wannan matakin farko ne mai mahimmanci da kuma tsaro ga ƙasashen biyu.
Towards de-escalation and the restoration of peace and security.
Masu sa ido na ƙasashen Amurka da China su ma suna wurin wannan tattaunawar. Firaministan Cambodia Hun Manet ya ce tattaunawar mai kyau ce kuma yana fatan hakan zai kawo ƙarshen yaƙin. Dama kuma tun a ranar Juma'a ƙasar ke ƙoƙarin ganin an cimma yarjejeniyar, to amma kuma Thailand na noƙewa. Alamun makaddashin Firaministan Thailand Phumtham Wechayachai babu yabo babu fallasa kan yarjejeniyar, to amma kuma ya yi alkawarin ƙasarsa za ta mutunta tsagaita wutar. An dai ci gaba da ruwan bama-bamai da makamai masu linzami daga ɓangarorin biyu a daidai lokacin da ake wannan ganawar. Masana kuma na cewa za a ɗauki lokaci kafin lamura su daidaita a iyakokin Cambodia da Thailand, inda mutane da dama suka mutu da jikkata da kuma lalata gidaje, wasu 200,000 kuma sun rasa mahallansu a faɗan da aka ɗauki kwanaki 5 ana gwabzawa tsakanin Thailand da Cambodia.
Rahoton Badriya Tijjani Kalarawi kenan. To idan muka je Najeriya, hukumomi a jihar Zamfara sun tabbatar da cewa 'yan bindiga sun kashe mutum fiye da 30 cikin mutum 56 da suka yi garkuwa da su watannin baya a garin Banga da ke karamar hukumar Kauran Namoda bayan sun kasa biyan kuɗin fansa. Rahotannin sun ce bayan biyan kuɗin fansar ne kuma suka sako mutum 18 tare da kashe sauran. Manir Haidara Kaura shine shugaban karamar hukumar Kauran Namoda, ya kuma yi wa Aisha Aliyu Jafar karin bayani.
Abin da ya faru kamar wata 4 cikin na 5 da suka gabata, 'yan fashin daji sun yi kutse inda suka shiga Banga, ɗaya daga cikin mazaɓu na Ƙauren Namoda, inda suka yi garkuwa da mutum 56. Bayan sun nemi kuɗin fansa kuma an yi ƙoƙari an tara abin da aka tara an basu. A daga nan a shekaran jiya suka dawo da mutum 18, wanda ya haɗa da mata 17, yaro ƙarami ɗaya, inda suka hallaka mutum 38. Bayanin da muka samu, sun yi masu yankan rago ne.
To ko me yasa aka kashe wasu, wasu kuma aka sako su?
Dama 'yan fashin daji haka suke yi. Ya danganta daga irin waɗanda ka faɗa hannunsu. Wasu sukan sako mutane bayan sun karɓi kuɗin fansa, wasu kuma sukan kashe wasu su saki wasu, ko kuma su kashe gaba ɗaya.
To ka bayyana cewa waɗannan mutanen an sace su ne kamar watanni 4 zuwa 5 baya. Shin ba a sanar da jami'an tsaro ba ne?
A alhakikanin gaskiya jami'an tsaro ba sa yin ƙoƙari. Za mu iya cewa ba wani Gudunmuwa wadda ya kamata su ba da wadda suke badawa. Illa dai irin ƙoƙarin da shi mai daraja gwamna ya yi na samar da askarawa na jihar Zamfara, su ne suke iya ƙoƙarin su na ganin cewa an kai ƙarshen wannan matsala. Amma matsala ce wadda take buƙatar cikakken haɗin kai daga sojojin Najeriya domin a ga cewa an kai ƙarshen ta.
Wasu rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun saka kuɗi miliyan 1 ne kuɗin fansa kan kowane mutum, kuma waɗanda aka sako ɗin su sun biya ne, sauran kuma ba su biya ba aka kashe su.
Eto da yake duka bayani ne, abin da bayani ya zo mana cewa an nemi miliyan 50 kuma sun ba da, amma duk da haka sun kashe 38. Wannan kashe su, su ne suka san dalilin su na kashe su. Mutane ne waɗanda ba sa da tunani, ba sa da tausayi, kuma ba su da hankali, ba su gane cewa 'yan uwansu ne suke kashewa. Sun manta cewa za mu haɗu da mu da su duka lahira, kuma Allah subhanahu wataala zai hukunci a kai. Sun daɗe suna irin wannan, amma gwamnati tana nan tana iya bakin ƙoƙarinta domin ta ga cewa an kai ƙarshen irin wannan matsala.
To waɗanda aka kashe ɗin an dawo da gawarwakinsu ne?
Suna wurin 'yan bindiga. Ai so da yawa idan aka kashe ba sa bari a samu ɗauko gawar domin a yi mata sutura da sauransu.
Su waɗanda suka dawo kuma fa, kamar wani hali suke ciki a yanzu haka game da lafiyarsu?
Eh, dukansu suna cikin wani mawuyacin hali, amma dai a gwamnatance mun sa a ba su magani duk da suke buƙata wanda zai dawo da martabar jikinsu, kuma mun sa a ba su abincin da ya dace wanda shi ma zai gina jikinsu su dawo cikin hayyacinsu. To ana na ana yi gwargwadon hali.
To kamar wani hali ake ciki yanzu haka a garin, musamman ma 'yan uwan waɗanda aka kashe ɗin?
Da mu da 'yan uwansu duka muna cikin halin jimami, tashin hankali da kuma tausayi ga irin halin da muka tsinci kanmu na ganin cewa an kashe mutum rayuwa har 38. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya karɓi shahadar su, wayanda kuma suka dawo Allah ya dawo musu da lafiyar su kuma ya kare ya tsare gaba.
Bannar Haidara Kaura, shugaban karamar hukumar Kauran Namoda a jihar Zamfara kenan. To daga matsalar tsaro sai ta ambaliya duka a Najeriya. Mazauna Yola, babban birnin jihar Adamawa da ke Arewa maso gabashin Najeriya, na ci gaba da tantance irin asarar da suka tafka sanadiyar ambaliyar ruwa a garin na Yola. Rayuka da dama sun salwanta, ciki har da ƙananan yara, bayan saukar ruwan sama kamar da bakin kwarya a jiya Lahadi. Haka zalika an samu irin wannan ibtila'in a jihar Neja bayan kifewar wani jirgin ruwa da ke ɗauke da fasinjoji 39 a yankin Shiroro. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Zuwa yanzu dai jama'a na cikin mawuyacin hali tare da juyayi a garin na Yola bayan faruwar wannan lamari na ambaliyar ruwan sama. Lamarin dai ya kawo hasara da dama da har yanzu ba a gama tantancewa ba. Ladan Ayuba jami'i ne a hukumar kawo agajin gaggawa ta NEMA a jihar ta Adamawa ya sanar da ni cewa har yanzu ba su kammala ƙididdiga abin da ya faru ba. Ta wani ɓangare kuma a jihar Neja, bayan kifewar wani jirgin ruwa ɗauke da fasinjoji 39 a ranar Asabar, hukumomin kula da bayar da agajin gaggawa ta NEMA sun ɗauki mataki kan dole sai fasinjoji sun saka rigar kariya kafin su shiga jirgin ruwa. Abdullahi Baba Ara, babban jami'in hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar ta Neja, ya sanar da ni irin halin da ake ciki yanzu haka.
Shi wannan jirgin nan yana ɗauke da fasinja kimanin mutane 39 da kaya da dabbobi. To wayanda aka samu aka ceto guda 26 ne.
Daga cikin 39?
Eh, guda 26. Wayanda suka jikkata abin da muka ƙididdiga ya kama 13.
Jikita kamar wanda suka ji rauni ko wanda suka mutu?
A'a, suka mutu da yawa 13.
Zuwa yanzu wani hali ake ciki?
Halin da ake ciki juyayin wayanda suka rasa kansu. Sannan kuma dai binciken mu dai ya tabbatar da cewa yawanci wayanda suka zama babu wayanda ba su amince su sa wannan life jacket ba.
Wato rigar kariya.
Amma duk wayanda suka sa life jacket insha Allah an samu su da ransu.
Kamar yanzu akwai wasu matakai da kuka fara ɗauka don kauce mai faruwar irin wannan lamura?
13. Kwarai ko, yanzu ma muna fito daga wani taro daga hukumar NIWA, nan ma mun kara jaddada cewa to daga yanzu ga wannan dokan za a kara ƙarfafa ta, duk wanda bai da wannan rigan kariyar nan ba za a bari hawo jirgi ba, wato no life jacket no ferry. Yau dai mun tabbata wannan doka.
To ganin kamar mutane na kawo kamar cijewa wajen irin wannan matakai, kamar akwai matakai za a ɗauka ga duk wanda kamar ba zai shiga jirgi ba ya ce ba zai sa ba, ko wanda ya shiga ba da riga?
Sosai sosai kuwa, sosai. Ba shi ne mutum matsa yanzu haka nan, tunda abu ya zama haka, duk wanda bai sa rigan kariyar nan ba, ba zai shiga jirgi ba. Wanda kuma ya shiga jirgin za a hukunta shi.
A akasari a wannan lokaci na saukar ruwan sama ana samun hasara ta salwantar rayuka da ɗumbin dukiya ta hanyar ambaliya ko kuma haɗarin jiragen ruwa samfurin kwale-kwale a wurare da dama a Najeriya. Abda Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar yanzu ƙarfe 3 ne da kwata. Nabeela Mukhtar Uba ke tare da ku cikin wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa ƙarin manyan motoci ɗauke da kayan agaji na shiga Gaza bayan da Isra'ila ta buɗe wasu hanyoyin shigar da kayan jin kai sakamakon matsin lambar da take fuskanta daga ƙasashen duniya. Yanzu kuma bari mu ji Nijar. Wata tawagar ƙasar Rasha ƙarƙashin jagorancin ministan makamashi Sergei Tsivilev ta fara wata ziyarar aiki yau Litinin a birnin Yamai. Shirin a hukumance ya haɗa da tattaunawa kan damar zuba jari a fannin makamashi da ma'adinai da noma da mai da kuma ɓangarorin kasuwanci. Kamfanonin mallakar gwamnatin Rasha irin su Rosatom, Interrao da Sberbank da kuma ƙungiyoyin masana'antu na daga cikin waɗanda ake sa ran za su shiga tattaunawar. Ga rahoton Cimaila Isufu.
Ziyarar da ake ma kallon mafi girma kawo yanzu, wacce ba a taɓa yin irin ta ba a fa'ida da kuma mabambantan harkoki, na nuna girman dangantakar diflomasiya da kuma dabaru da ke tsakanin Moscow da Yamai, wanda ya riga ya ƙarfafa sosai tun lokacin da aka canza tsarin mulki a watan Yulin 2023. Hakan dai, in ji hukumomin ƙasar ta Nijar, wani muhimmin sauyi ne na haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu, wadda ta kumshi manyan jami'ai daga manyan ma'aikatan ƙasar Rasha guda takwas. Wannan tawaga ta diflomasiya da tattalin arziki na samun goyon bayan wasu kamfanoni mallakar gwamnati da kuma manyan ƙungiyoyin masana'antu na ƙasar ta Rasha. Shugaban wannan babban aiki Tsivilev zai kasance da jami'ai masu tasiri daga cibiyoyin ƙasar ta Rasha da suka hada da ma'aikatan makamashi, tsaro, harkokin kasuwanci da sauransu. Daga cikin waɗanda ake tsammani akwai ginshiƙan ƙarfin tattalin arziki da fasaha na Rasha irin su Rosatom mai ƙarfin faɗa a ji a fannin nukiliya, Enterawo da ya shahara a fannin makamashi, Sberbank babbar cibiyar banki ta ƙasar Rasha, EFCO da ya shahara a fannin noma, sai Ramdizel da Kamaz shahararru a masana'antar ƙera motoci da kayan aikin soja. Akwai kuma Roscosmos wanda ke jagorantar harkokin Rasha kan sararin samaniya da dai sauransu. Irin wannan tawaga mai mabambantan fannoni na nuna sha'awar Moscow na kafa wani muhimmin ƙawance da Yamai. Wannan ziyara ta musamman ta biyo bayan ziyarar diflomasiya a baya, musamman ta mataimakin ministan tsaron ƙasar Rasha a ƙarshen shekarar 2023, inda aka kula yarjejeniyoyin soja a Yamai. Kwanan nan kuma a cikin watan Afrilun 2025 ministocin harkokin wajen ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso sun yi tattaki zuwa birnin Moscow a matsayin wani ɓangare na shawarwari kan dabarun haɗin gwiwa na ƙasashen Sahel. Taron da ya samu halartar ministan harkokin wajen ƙasa ta Rasha. Wannan aikin na zuwa ne a daidai lokacin da Nijar tare da ƙawayenta Mali da Burkina Faso suka haɗe a cikin ƙawancen ƙasashen Sahel na IOS, da ke tabbatar da sabuwar alƙiblar diflomasiyya da ta ginu a kan 'yancin kai da kartata dangantakar abokantaka da ƙin amincewa da tsofaffin ƙawayensu. Bayan zaman da za su yi a birnin Yamai, mambobin tawagar za su ci gaba da rangadin yankin Sahel tare da shirin kai ziyara ƙasar Burkina Faso. Wannan ziyara dai na nuna yadda Rasha ke ƙara nuna sha'awarta a yankin Sahel ta huskar tsaro, tattalin arziki da dabarun ƙasa. Ga jamhuriyar Nijar kuma wannan ziyarar tana zama wata dama mai cike da tarihi da za a aza harsashen haɗin gwiwa da zai amfana juna bisa mutunta 'yancin kai da ci gaban haɗin gwiwa.
A gaida Cima'ila Isufu da rahoton da ta haɗa mana. To idan muka je Ghana, gwamnatin ƙasar ta sanar da ɗaukar wani tsatsauran mataki na baza sojoji a cikin shirin kota kwana a wasu sassa na garin Boko da ke arewa maso gabashin ƙasar don tabbatar da zaman lafiya. Matakin na zuwa ne yayin da rikicin kabilanci a yankin arewa maso gabashin Ghana ke ci gaba da kamari kuma yake fantsama zuwa biranen Tamale da Kumashi da Accra. Ga wakilinmu Fahad Adam da ƙarin bayani a rahotonsa.
A cikin wata sanarwar da rundunar soja ta Ghana ta fitar, ta ce sojojin da aka tura garin na Bawku domin wanzar da zaman lafiya yanzu aikinsu ya zama na tilasta zaman lafiya a garin bayan faɗan ƙabilanci tsakanin ƙabilar Kusasi da ƙabilar Mamprusi na ci gaba da ƙamari, inda ko a jiya jiya an samu rahoton kashe wasu ɗaliban babbar sakandare maza biyu. Rikicin na ƙabilanci wanda ya shafe shekara 10 ana tafkawa a baya bayan nan ya ƙara ƙazancewa har ta kai ta kawo aka taƙaita zirga-zirga a garin na Bawku kafin wannan doka ta baya-bayan nan. To koya al'ummar wannan yanki suke ji da wannan sabon mataki?
Sunana Imrana Madaha Boko. Ba shakka wannan mataki da gwamnati ta ɗauka daga peace keeping zuwa peace enforcement abu ne mai kyau. Saboda ko jiya na ga ɗaruruwan sojojin da aka turo, kuma an yi ƙoƙari an tura su inda aka san ana gumurzu, to wajen aka tuttura su. Ya bari tun jiya har zuwa yau gaskiya da Allah ba mu ji wani karan bindiga ba. Sai dai abin da ke damun mu, to shi kafin da aka sa muna daga 2 p.m. na rana zuwa 6 a.m. na safe, wannan shine mutane ke magana kaman ba za su iya su gudanar da kasuwancin su, ko in ce shiga kasuwa da zuwa kauyuka ba.
Sunana Amina. A gaskiya rigicin Boko mu matan mu ke shan wahala, ba hana mu tafiya, muna zama a ta kasuwa ma za mu fita mu sai da kayan mu, ba a yarda mu fita. Maza mu na zama ba aiki, in za su fita waje ba su ya su fita, za su shigo ba su su shigo. Muna zama dai ne ba aiki ba komi, abun da za mu ci ma ya gagare mu. Don shi muna matakin da gwamnati ya kawo muna cikin garin, wallahi matakin yayi tun jiya har yau ba mu ji karan bindiga ba.
Wannan rikici na kabilanci dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, inda masana tsaro su yau da kullum suke ci gaba da bayar da shawarwari kan yadda za a samar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Irbad Ibrahim wani masanin tsaro ne da diplomasiya na ƙasa da ƙasa.
Mu dai a shawararmu da a bar ɓangarorin bin duka su zabi masu ilimi su zo su ba da nasu dalilai da cewa kakanninsu suka kai wannan kasa farko. To bayan aka an duba takardun an ga dalilan, shi a ce to kabila kaza gaskiya kan lamarin da aka yi bincike an ga kaman ku daga baya kuka zo kan kasa, wayancanan su suka cancance su yi nadin sarauta a gun. Saboda shi a doki ƙarfin tuwo na gwamnati ya tabbatar da gaskiya da adalci kan lamarin. Amma in dai dan siyasa na tsoron hasara na kuri'u ɓangaren da ita za gaya mata gaskiya, kamar shafe-shafe dai ne ake yi. Matsalan kuma ba jijiya ba, reshoshin da ake rikawan ga duka ba ya samun magance matsala. A duba dalilan wanda suke da gaskiya, doki ƙarfin gwamnati ya mara musu baya.
Gwamnatocin baya dai sun sha ɗaukar alƙawuran shawo kan rikicin, sai dai har yanzu abin ya ci tura. Kamar a baya, ita ma wannan gwamnati ta ci alwashin magance rikicin na tsakanin kabilar Kusasi da Mamprusi, wanda yanzu haka ya fara fantsama zuwa biranen Tamale kuma shi da Accra, kuma ake fargaba zai ci gaba da fantsama bayan a makon da ya gabata an samu wasu sun kashe wani sarkin Kusasi a birnin Kumashi. Muhammad Fuad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To anan ma batun samar da zaman lafiya ne, inda Faransa da Saudiya ke karɓar bakuncin wani taron yini 3 a Majalisar Ɗinkin Duniya da za a fara yau Litinin. Taron na ƙoƙarin samar da matsaya guda game da samar da ƙasa biyu tsakanin Isra'ila da Falastinu. Ga fasarar rahoton Tom Bateman.
A ɓangaren Faransa, makasudin wannan taron dai shine neman goyon baya kan shawarar da shugaba Macron ya yanke na amincewa da kafuwar ƙasar Falastinawa a ƙarshen wannan shekarar. Yana fatan Birtaniya da sauran ƙasashe za su bi sahu yayin da yake ƙoƙarin sake farfaɗo da tsarin diflomasiyya tare kuma da sake bullo da hanyoyin tabbatar da aiwatar da maslahar samar da ƙasa biyu wanda ke fuskantar barazana a halin yanzu. Gwamnatin Amurka dai a ƙarƙashin shugabancin Donald Trump na adawa da wannan amincewar da Faransa ke da niyyar yi, kuma ba za ta halarci taron na Majalisar Ɗinkin Duniya ba, inda ta riga ta barazanar ɗaukar matakai kan ƙasashen da suka shirya halartar taron da aka shirya gudanarwa tun farko kafin daga baya aka ɗage shi. Fiye da ƙasashe 140 sun riga sun amince da kafuwar ƙasar Falasɗinawa, amma Faransa za ta zama ƙasa ta farko a cikin rukunin ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki ta G7 da suka yi hakan, da nufin matsawa Isra'ila lamba don ta koma kan teburin tattaunawa na batun tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa.
Ibrahim Yusuf Muhammad kenan da fassarar rahoton Tom Bateman. To rundunar sojin Isra'ila ta soma aiwatar da tsarin tsagaita wuta na tsawon sa'a 10 a wasu sassan yankin Gaza domin ba da damar shigar da kayayyakin agaji zuwa zirin. Isra'ila ta sanar da sabon tsarin ne a jiya Lahadi, inda ta ce za ta samar da sabbin hanyoyi da motocin jin kai za su bi, yayin da ƙasashen duniya ke kokawa kan abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira Yunwa, wato yanayin yunwa da aka ƙirƙira. Ga fasarar rahoton Yolande Knell.
Hotunan ramammun yaran da ba sa ko iya ɗaga hannu saboda tsananin yunwa da cinkoson mutanen da ke neman abinci a Gaza sun ja hankalin duniya kan mummunan halin da ake ciki. Shugaban hukumar agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya Tom Fletcher ya ce da alama an samu sassauci bayan Isra'ila ta amince da yarjejeniyar mako guda domin faɗaɗa shigar da kayan agaji ga Falasɗinawa a sassa daban-daban na Gaza. Sai dai kuma duk da hakan, ya ce ana buƙatar ganin hakan ya ɗore da kiran Isra'ila ta gaggauta amincewa manyan motocin dakon kayan agaji su samu tsallakowa cikin Gaza. A karon farko cikin watanni da dama, ƙasashen Jordan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun jefa wa Falasɗinawa kunshin agaji ta sama, to amma wani jami'i ya ce hakan ba zai gamsar ba idan aka kwatanta da yawan kayan da za a iya shiga da su ta ƙasa. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ci gaba da caccakar Majalisar Ɗinkin Duniya, yana mai cewa a yanzu ba ta da wani uzuri na ƙin kai agaji, ya kuma yi watsi da ikirarin majalisar na cewa an ƙirƙiri yunwa da gangan ga Falasɗinawa, wanda kuma hakan laifin yaƙi ne, inda ya ce ƙarya ce tsagwaranta.
Badriya Tijjani Kalarawi kenan da fassarar rahoton Yolande Knell.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata, ta shekarar 2025.
Gasar, wadda ita ce karo na 10, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 25 ga watan Mayun shekarar 2025. Sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11:59 agogon GMT na ranar 17 ga watan Agustan shekarar 2025.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewar gasar ta mata zalla ce, kuma duk wadda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa. Sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Disamba.
Za a iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi baƙo ba. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com akwai labarai da dama da muka wallafa. Daga ciki akwai babban labarinmu yadda 'yan bindiga suka yi wa mutum 38 yankan rago a jihar Zamfara. Akwai ciwon hanta da hanyoyin kamuwa da shi. Akwai kuma yadda aka ceto mutum 26 bayan kifewar kwale-kwale a jihar Neja. Sannan zan iya bayar da raina kan buhun fulawa, yadda 'yan Gaza ke cikin tsananin yunwa. Shi ma wannan labari ne da ke kan shafin namu na bbchausa.com. Akwai kuma ƙasar da ta fi kowace haɗari ga mata. Kuna iya zuwa domin kusan kowace ƙasa ce wannan. Sai kuma illolin ɗorawa jariri magani a saman maɗiga. Akwai kuma ƙauyen da al'ummarsa ke cikin barazanar ƙarewa saboda ƙarancin haihuwa. Sai kuma shafinmu na kai tsaye wanda shi ma yake ɗauke da labarai da dama, wanda kuma babban labari akan shafin yake cewa mutum 14 sun mutu saboda yunwa a Gaza bayan fara shigar da kayan jin kai. To idan ka je shafin na kai tsaye akwai adadin mutanen da suka mutu a Gaza tun fara yaƙi ya kai fiye da 59,000. Akwai kuma likitoci a Legas sun fara yajin aiki saboda rage musu albashi. Sannan akwai labarin da aka wallafa a shafin na kai tsaye da yake cewa Faransa da Saudiya na jagorantar tattaunawar samar da ƙasashen Isra'ila da Falastinu.
Akwai kuma NIMC ta gargaɗi 'yan Najeriya kan bayar da bayanansu. Duka dai waɗannan labaran suna nan akan shafin kai tsaye da ke kan shafin namu na bbchausa.com. To idan muka je ga kanin labaran da kuka ji tun a farko a cikin shirin, Thailand da Cambodia sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta marar sharaɗi bayan shafe kwanaki 5 ana gwabza faɗa. Ƙarin manyan motoci ɗauke da kayan agaji na shiga cikin Gaza bayan Isra'ila ta buɗe wasu hanyoyin shigar da kayan da ta toshe sakamakon matsin lambar da take fuskanta daga ƙasashen duniya. To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan. A madadin Ibrahim Yusuf Muhammad da Fatawa Muhammad, Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mini lafiya daga nan BBC.